إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda muke gani a rubuce, halin da muke ciki a Najeriya, halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ina mafita? Ina mafita? Wannan shine abun nema. Wannan shine abun nema. Duk wanda ya faɗa cikin bala'i, to idan yana da lafiyayyen hankali kuma cikakken hankali, to yana neman abin da zai tsamar da shi daga cikin wannan bala'in ne. Zai iya ƙoƙarinsa wajen yin tunani da kuma bincike ta ina zai gano hanyar fita daga cikin wannan bala'i. Wannan shine abin da ya dame mu. Sannan yana daga cikar fita daga cikin bala'i ka gano ta ina ka samu matsala ka faɗa cikin bala'in. Wato ka gano me ya jefa ka cikin bala'in, sannan kuma ka gano hanyar da za ka raɓa ka tsame kanka daga cikin bala'in. To waɗannan abubuwa guda biyu su ne duk mai hankali yake lura da su lokacin da ya faɗa cikin wata jarabawa. Zai yi ƙoƙarin ya gano ina ya yi kuskure ya faɗa cikin wannan jarabawar. Sannan kuma zai yi ƙoƙarin ya gano ta ina ake fita daga cikin ita wannan jarabawa. To wannan shine karatunmu jama'a, babu daɗi babu ragi. Wannan shine saƙon da muke tafa da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dafa mana don isar da saƙon yanda ya kamata, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon fahimtar wannan saƙo, kama yanda kuma ga Allah muka dogara don mu samu ikon aiki da abin da za mu ji ɗin na gaskiya. Domin ba fahimtar saƙon ba, aiki da shi shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Duka sai da Allah. Duka sai da Allah ake yin waɗannan abubuwa duka. To muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya dafa mana wajen fahimtar ya ake fita daga bala'i. Kuma muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon fita daga bala'i ɗin bayan mun fahimci ya ake fita daga bala'in. Ina ba da muna fahimta jama'a. To kama yanda muka sani, littafin Allah subhanahu wata'ala shine sirajun mubina ko munira. Sirajun munira, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Littafin Allah shine fitila wacce da ita ake haskawa a gano duk wani abu da ya shige wa mutane duhu. Ayoyin Alƙur'ani su ne fitila da su ake haskawa cikin duhu. Su ne fitila da za su haska mana duk wani duhu da muke ciki. Don haka jama'a, kuma kamar yadda kuka sani ƙa'idar mu ba irin ƙa'idar waɗancan zindiƙai ba masu cewa wai su suna fahimtar littafin Allah ko da shi kaɗai suka yi imani, ‘'yan tatsi ne. ‘Yan tatsi ne waɗanda ba mu gama da su ba, za mu dawo. Kawai dai abu halin ne ya tsanani na Najeriya ya kamata mu yi magana kansa. Amma muna nan kan ‘yan tatsi ne, ba mu nisa ba, za mu dawo kansu. Ba yanda suke fahimtar Alƙur'ani ba, a'a. Mu Alƙur'ani mun yadda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo da shi ya fassara. Ya fassara wa sahabbansa, sahabbansa kuma sun fassara wa ɗalibansu, an rawaito daga wajensu ma'anonin Alƙur'ani duka. Kuma dukkanin ma'anonin Alƙur'anin nan daga manzon Allah suke sallallahu alaihi wasallama. Tafsirul Qur'ani kulluhu minan nabi sallallahu alaihi wasallama. Fassara Alƙur'ani duka ya zo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da manzon Allah ya rage bai fassara mana ba. Ya fassara mana komai. Ya fassara komai ya gama. Don haka jama'a, Ga ayoyin Alƙur'ani za mu yi amfani da su a matsayin fitila wacce za mu kunna mu danna ta haska mana mu ga wai me ya jefa mu cikin bala'in, sannan kuma mu ga ya za mu fita. To, na farko dai mu fara da me ya jefa mu cikin bala'in. Mu fara nemo ayoyin Alƙur'ani su shiryar da mu, su nuna mana menene ya jawo mana wannan matsalar. Jama'a, wannan yanayi da muke ciki a Najeriya baya buƙatar aiwa kowa bayani. Mun sha faɗin wannan maganar cewa kowa yana ji a jikinsa. Babu shakka talaka a Najeriya yana cikin bala'i. Kai, ba talaka shi kaɗai ba, da talaka da masu abin nan shuni a hannu, ko ba haka ba, masu hannu da shuni da 'yan kasuwarmu da duk dai wanda ka sani a faɗin Najeriya nan, kowa yana jin jikinsa. To matsalar ta fi yawa akan talakan ne, shi talakan shi ya fi jin jiki, shi yasa kusan yake ganin shi kaɗai ne masifar ta afkawa. Ina ba ta muna fahimta. Da haka jama'a, wannan bala'i bala'i ne wanda muke cikinsa a Najeriya. Lallai jama'a, ana cikin wani matsanancin hali, lallai ana cikin matsi, lallai talauci da fatara ya fantsama cikin mutane, lallai babu ta yi yawa, lallai kunci yayi tsanani, lallai rayuwa ta yau da gobe ta tsananta. Babu shakka ana cikin matsi. Har waɗanda da sukan iya motsawa su kai su komo a samu na ci da safe da rana da daddare, yanzu abubuwa sun tsananta. Sai addu'a, sai addu'a. To jama'a, mu haska mana mu gano ta ina muka samu ita wannan matsala da ayoyin Alƙur'ani bisa ga fahimtar magabata. Mu haska da ayoyin Alƙur'ani bisa ga fahimtar magabata. Wai ta ina muka samu wannan matsalar ne jama'a? Jama'a, wannan matsala na rantse muku da girman Allah, kai ba ma sai na rantse muku ba, in na jawo ayoyi kuna buƙatar na tsaya ina rantse-rantse. Wannan matsala jama'a mun same ta ko ta afka mana ne a sanadiyar laifukan da muke wa Allah, a sanadiyar zunubai da laifuka da muke yin su safe da rana da yamma da daddare, a sanadiyar zunubai da muke yi, a sanadiyar saɓan Allah da muke yi, wannan baki ɗayan mu kenan. Sannan a keɓance a sanadiyar shirka da kafirci da aƙidu na zindiƙanci da ake yaɗa su da sunan musulunci. Mu kuma musulmin waɗanda ba mu da waɗannan aƙidu mun zira ido muna kallo. Mun zira ido muna kallo, babu al'amru bil ma'ruf, babu annahyu anil munkar. Ina ba ta muna fahimta, babu al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To shi yasa dama kuma Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi anjayna allazina yanhauna anis su. Dama Allah ya ce idan bala'in ya zo, masu al'amru bil ma'ruf su kaɗai Allah yake tsamarwa, su kaɗai Allah yake tseratarwa. Amma da wanda ya aikata zunubin da wanda ya ja baki yayi shiru, duk ana kama su da laifin ne, kama qala Ibn Abbasin, kama yanda Abdullahi ibn Abbas ya ce. Ibn Abbas ya ce at-ta'ifatani akhadhahum Allah. Ibn Abbas ya ce waɗannan ba ɗa'ifa uku suka zama ba, Banu Isra'ila, was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsuqun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban alima qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Sai Allah ta'ala ya ce falamma nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna anis su wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsuqun. Allazina zalamu ɗin nan, Ibnu Abbas ya ce da waɗanda suka ja baki suka yi shiru suna kallo ana saban Allah ba su yi magana ba, da waɗanda suke saban Allah, da waɗanda suke shirka, da waɗanda suka yi shiru ba su ce a daina shirka ba, duka idan azabar Allah ta zo tana game su. Ina ba da muna fahimta. To don haka na farko Saɓan Allah da muke yi baki ɗaya, ba ma'asumi a cikinmu duka, babu mala'ika. Muna saɓan Allah, to amma muna tuba, muna istighfari, muna nadama, muna denawa, mu koma ga Allah, muna tuba ga Allah subhanahu wataala dare da rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bil laili bin nahari liyatuba musii'ul layl. Abinda hadisin yake nufi, kullun a koda wanne lokaci Allah yana shirye ya karɓi tubanmu, shine ma'anar hadisi. Dare da rana a koda yaushe ƙofar tuba a buɗe take, ba a rufe ta. Damar tuba zuwa ga Allah a koda yaushe a buɗe take. Babu lokacin da zaka yunkura ka ce zaka tuba ga Allah a ce a'a yanzu lokacin bai yi ba, ka jira sai an jima, sai ƙarfe kaza. Yanzu an rufe damar tuba. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, cewa damar tuba a buɗe take zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ko da yaushe ka yunkura ka tuba daga wani zunubi, daga wani kuskure, to Allah a wannan lokacin a shirye yake ya karɓi tubanka. Inna Allaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul laili. To kaga an gama magana, mu ne ya rage kawai mu tuba. In muka tuban sai mun ga canji, domin Allah ta'ala ya ce inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ta'ala baya canja wa mutane yanayin da suke ciki. Yanzu kama mu dina a yanzu a Najeriya, yanayin nan da muke ciki na tsanani da tashin farashin masara da shinkafa da gero da dawa da siga da alkama da sauransu. Ina ba da muna fahimta. Wannan yanayin da muke ciki na matsanancin hali da fatara da talauci da tashin farashi, Allah ya ce wallahi ba za a daina ba. Sai yaushe ya Allah? Allah ya ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce sai mun canja ayyukanmu daga tsiya da muke yi, tsiyar da muke shukawa a garin nan, sai mun daina, mun dawo ga Allah, mun tuba. Sannan mun kama hannun wawaye daga cikinmu, mun kama hannun wawaye, mun tsawatar, mun faɗakar game da masu yaɗa shirka da kafirci da masu yaɗa zindiƙanci. A nan garin ake zagin Allah fa, a nan garin ake zagin manzan Allah, a nan garin ake zagin sunna, a nan garin ake zagin kowa. A zagi Allah, a zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a zagi addini, a soke shari'ar musulunci. To malamai kuma sun ja baki sun yi shiru, babu mai cewa a daina, ba mai cewa a bari, ba mai cewa an yi kuskure. To yanzu ya za a yi? Ya za a yi kuma a samu? Allah fa ya riga ya magana, ya fa ce inna Allah la yughayyiru. Allah ya ce fa ba za a canja wannan yanayin ba. Wallahi Allah ya ce ba za a fita daga wannan matsin ba. Wannan matsin da wannan matsalar Allah ya ce ba za ta gushe ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi sai mun dawo mun gyara ayyukanmu. Ba hatta zanga-zanga ba ne, ba hatta ya khuruju zanga-zanga ba, ba wai in muka fita zanga-zanga za a samu sauƙi ba, ba hatta ya subbu hukamahum ba wa yal'anuhum, ba wai sai ran da muka tsine wa shugabanni muka tsine musu albarka ba a lokacin za a samu canji ba. Haka ba ne jama'a, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Magana ta kare ko bata kare ba? Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai ran da muka canja ayyukanmu muka gyara. Akramakallahu, sai ran da muka canja ayyukanmu muka gyara, a ranan ne Allah ya yi alƙawarin zai canja mana. Bari ka ji malam. Allah ta'ala ya ce wa daraballahu masalan. Allah ya ce Allah ya buga wani misali. Jama'a ku zo ku ji. Allah ya buga wani misali, kowa ya kasa kunne ya ji misalin da Allah ya buga. Ko wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Dama Allah yana buga misali ga masu hankali. Masu hankali suna gano hikimomi masu girma da Allah yake sawa cikin misalan da yake bugawa. Allah ta'ala ya ce wa daraballahu masalan ƙaryatan. Allah ya buga misalin wani ƙauye ko wani gari. Allah ya buga misali na wani gari, kanat aminatan.
Wannan gari sun kasance cikin aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa, mutuma'innatan, suna cikin nutsuwa da kagansu kasan a nutsa suke, ba tsoro ba fargaba, suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, aminatan mutuma'innatan. Bayan wannan kuma ya'tiha rizquha ragadan, ga kuma arziki ta ko ina Allah ya buɗe musu da wadata. Komai ka taɓa arziki ne, babu zancen zilama, babu zancen ayi wa wasu, babu zancen ayi turereniya, babu zancen wani yayi wa wani abin nan mugunta. Komai arziki ne a wadace kaca-kaca, ana cikin arziki da wadata. Ya'tiha rizquha ragadan, suna cikin arziki baja-baja ta ko ina. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, ta ko ina suna cikin wadata da arziki. Sai Allah ya ce to an sa, bari ku ji ta inda suka samu matsala. Inda suka samu matsala sai Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. Suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da wadata da arziki da jin daɗi da abin nan wadata. Fa kafarat bi an'umillah, kawai sai suka kangare wa ni'imomin Allah. Kafarat bi an'umillah, sai suka kangare wa ni'imomin Allah. Maimakon arzikin da Allah ya ba su, maimakon su yi amfani da shi wajen bautar Allah da bin Allah, sai suka yi amfani da shi wajen saɓan Allah. Wadatar da Allah ya ba su, maimakon ta sa su su koma ga Allah su yi wa Allah bauta, sai suka fanɗare, suka zama fasikai, suka zama fajirai, sai suka koma saɓan Allah. Wani yana cewa akwai matsala a sauti.
Tambaya nake, wani ya faɗa nake tambaya wani haka na ga aka
Aha. Ina ba ta muna fahimta. Kai zaka gwada, dan fita waje ka gwada ka ga a wayarka.
ci gaba, ci gaba.
Wato Allah subhanahu wataala ya ce fa kafarat bi an'umillah, sai suka kafirce wa ni'imomin Allah. Sai Allah ya ce fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ce sai muka ɗanɗana musu. Allah ta'ala ya ce sai muka ɗanɗana musu. Allah ta'ala ya ce sai muka ɗanɗana musu libasal ju'i, sai muka ɗanɗana musu tufafi na yunwa. Sai muka ɗanɗana musu tufafi na yunwa. Menene ma'anar tufafi na yunwa? Me ma'anar tufafi na yunwa? Wato yunwar ta bayyana a jikinsu. Da ka gansu kaga mayunwata, da ka gansu kaga waɗanda suke cikin tashin hankali, wal khawfi. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi. Libasal khawfi. Allah ya sanya musu tufafi na tsoro da fargaba. Da ka gansu ka gansu a tsorace cikin fargaba da rashin kwanciyar hankali. Da ka gansu kaga rashin kwanciyar hankali. Da ka gansu kaga yunwa, kaga fatara, kaga matsi, kaga tsanani. Saboda sirrunu Allah ya rina su, sun ɗanɗana kuɗarsu, sun sha wahala da gaske, sun jigata. To wannan shine yanayin da muke ciki. Mu ma a Najeriya nan kaga ai da kagan mu, ko ba haka malam?
A gaskiya ne aka rawan kalla.
Da kagan mu a Najeriya nan ka san halin da muke ciki, ko ba haka ba? Da kagan mu ka san halin da muke ciki jama'a. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una. Sai Allah ya ce a sanadiyar abin da suke aikatawa ne, a sanadiyar zunubansu ne, wallahi a sanadiyar saban Allah ne. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, wallahi da mutanen garuruwa za su taru su yi imani su kiyaye dokokin Allah, la fatahna alaihim barakatin minas samawati wal ard, minas sama'i wal ard. Allah ya ce wallahi da mun buɗe musu ƙofofin arziki baje-baje daga sama da ƙasa. Walakin kazzabu. Allah ya ce amma kash, ƙaryatawa suka yi, wallahi ba su yi imani sun miƙa wuya sun bi Allah da manzansa ba. Fa akhadnahum bima walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. To Allah ya ce sai muka damƙe su a sanadiyar zunubansu da laifukansu. Ina ba da muna fahimta jama'a. Nan duka waɗannan ayoyin da nake karanta kawai da Hausa nake fassara muku.
Amma nan fassarorin nan da nake yi duka fassara ce ta sahabban manzon Allah, fassara ce wacce aka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce me? Wa ma asabakum min musibatin. Malam Habibu duk zai zo zai karanto ayoyin nan, duk za ku ji. Za ku ji fassara daga bakin malamai, Imamu, za ku ji Qurtubi, za ku ji Bagawi, za ku ji maganganun malaman tafsiri daban-daban. Ina ba da muna fahimta. Amma ni ina ga barin fassara abu ɗaya. Barin fassara abu ɗaya. Barin fassara aya ɗaya, barin karanta. Ita ma abin da yasa na zaɓi ita wannan ayar saboda hadisi marfu'i da yake cikin Musnad an Ali ibn Abi Talib anin Nabiy sallallahu alaihi wasallama cikin bayanin ma'anar ayar. Imam al-Qurtubi cikin Ma'alimut Tanzil, Abu Muhammad al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi, al-Baghawi zan ce nace Qurtubi, al-Baghawi wanda ya mutu hijira na 516, da ya zo ƙarƙashin wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Ina ba da muna fahimta, qira'atu mutanen Kufa kenan, karatun mutanen Kufa, fa bima kasabat aydikum.
An ƙala ta sani.
Ina ba da muna fahimta. Kada dan alakata ya ce ai ba daidai aka karanta ba, dan tatsi ne. Dan tatsi ne yana karantawa ne da ruwayatu Warshin annafi, da haka yana cewa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum. Babu fa'un, babu fa'un a qira'a ta Nafi'u wacce Warshi ya rawaito muku. Amma su sun ce yanzu ba ma da ita suke karanta ba ko?
Ai cewa ba kawai.
Za mu dawo kan zindiƙan nan fa, ba mu gama da su ba, kawai yanayin ne yanayi a Najeriya. Shine yanzu dole sai an yi bayanin ya za a samu mafita. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da ita wannan mafita idan muka ji. Imam al-Baghawi ya koro isnadi daga malaminsa Abu Sa'id al-Shuraihi, ya ce akhbarana Abu Ishaq as-Sa'labi, ya ce akhbarana Abu Abdullah ibn Fanjawaihi, ya ce haddathana Abu Bakr ibn Malik al-Qutai'i, ya ce haddathana Bishr ibn Musa al-Asadi, ya ce haddathana Khalaf ibn al-Walid qala haddathana Marwan ibn Muawiya qala akhbarani al-Azhar ibn Rashid al-Bahili, ya ce anil Khadir ibn al-Qawwas al-Bajali, sai ya ce an Abi Sakhila qala qala Ali ibn Abi Talib, ya ce Ali, wannan isnadin Bagawi ne, man asnada faqad bari'at zimmatu.
Zuwa ga
Qala Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib ya ce ala ukhbirukum bi afdali ayatin fi kitabillah azza wa jal. Ali ibn Abi Talib yana zaune ya ce jama'a in gaya muku aya mafi girma cikin littafin Allah. Yace haddathana biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ne ya gaya mun wannan karatun da zan gaya muku.
sallallahu
Wace aya ce? Yace wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin, babu wani bala'i da zai same ku fa bima kasabat aydikum, face a sanadiyar zunubanku ne. Wa ya'fu an kaseer, Allah kuma yana muku afuwa kan abubuwa da dama na bala'i waɗanda kun cancance su da zunubanku, amma sai Allah ya kauda kai ya muku afuwa saboda kawaici da kuma afuwa ta Allah subhanahu wataala. Qala, sai Ali ibn Abi Talib ya ce wasa ufassiru halaka ya Ali. Sai manzo Allah ya ce wasa ufassiru halaka ya Aliyun. Sai manzo Allah ya ce wa Ali ibn Abi Talib zan fassara maka ita ya kai Ali ibn Abi Talib. Kun san cewa jama'a a magana ta tafsiri Imam Ahmad yana cewa ba a matsawa kan lamarin isnadi. Haka ne malam?
Haka suke faɗa.
Salasatun la usula laha. Ko ba haka ba? Min at-tafsir. Alaysa kadhalika ya Sheikh? Ko ba haka ba?
Hallaka.
Da haka waɗannan ana duba ma'anar. Idan ma'anar ta dace da abin da yake shine ayar ta kunsa, to ba a matsanta, ba a matsa lamba kan isnadin sosai. Kala ya ce wasa ufassiru halaka ya Aliyun. Yace zan fassara maka wannan ayar ya kai Aliyu. Ma asabakum min maradin. Manzo Allah ya ce babu wata rashin lafiya da ɗayan ku zai yi, au uqubatin, ko wata uquba, wata wahala, masara ta tashi ko gero ko shinkafa ko dawa, au bala'in, ko kuma fetur, tsadar man fetur, fi duniya, a nan duniya, fa bima kasabat aydikum. Manzo Allah ya ce wallahi a sanadiyar laifin da kuka yi wa Allah ne.
La ilaha illallah.
Wallahu azza wa jalla akramu min an yusanniya alaikumul uqubata fil akhirah. Sai manzo Allah ya ce wallahi idan Allah ya ɗanɗana muku kuɗar ku a nan duniya, to ba zai kama ku da laifin ba a gobe kiyama. Wa ma afallahu ankum fid dunya fallahu ahlamu min an ya'uda ba'da afwihi. Wanda kuma Allah bai kama ku da laifinsa ba a nan duniya, to Allah yana da karamcin da ba zai muku afuwa a duniya kuma ranar gobe kiyama ya dawo ya tuhumce ku ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa qala Ikrima, Ikrima maula Ibn Abbas, shi kuma ya ce ma min nakbatin asabat abdan. Ikrima ya ce babu wani bala'i ko kunci da zai samu wani bawa, fama fauqaha illa bi dhanbin, wallahi sai da saban Allah. Ba a taba bala'i ba sai a sanadiyar saban Allah. Akwai wani ƙarin bayani nan da Bagawi zai, malam zai karanta, za ku ji. Sai da saban Allah, lam yakunillahu liyaghfira lahu illa biha. Kuma Allah ta'ala ba zai gafarta wa bawa wannan laifi nasa ba sai da wannan ɗan matsi, wannan tsanani da ya same shi. Au darajatin lam yakunillahu liyuballighaha, lam yakunillahu liyuballighaha illa biha. Ko kuma wata daraja ce Allah ya kaddara cewa wannan bawa ba zai samu wannan darajar ba sai bayan ya haɗu da wannan jarabawa da wannan bala'i. Jama'a, Allah ta'ala ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri. Allah ta'ala ya ce zaharal fasadu, taɓarɓarewa da ci baya da lalacewar al'amura ta bayyana a birni da ƙauye, shine albarru wal bahru. Taɓarɓarewa da ci baya a birni da ƙauye sun bayyana, komai an ci baya, an ci baya a komai da komai. A komai an ci baya, an ci baya a tarbiyya, an ci baya a arziki, an ci baya a wadata, an ci baya a kasuwanci, an ci baya a noma, an ci ba kai ƙasar ma da ake shuka, ƙasar ma da ake sa wa gero ta tashi, yanzu ba a sai taki na dubu kaza an sa mata ba, ba za ma ta yi ba. Nan shekara 20 da suka wuce baya, tana yin geron da ya ninka wannan, ta yi shinkafar da ta ninka wannan, babu kuma lokacin ba a haifi ma ita uwar da ta haifi wanda ya yi takin gonar ba. Uwar da ta haife shi ba a haifi uban da ya haife ta ba. Ana nan ana noma ba taki, amma yau an wayi gari ƙasar ma ba za ta yi ba sai akwai wani bala'in shi ma na taki.
Sai an biya ta. Sai an biya ta.
Akwai wani bala'i na taki shi ma. Akwai wani bala'i na sayan taki shi ma yana nan. To bala'i taɓarɓarewa, Allah ta'ala ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri. Dan haka taɓarɓarewa da ci baya ta bayyana a birni da ƙauye, kama qala Ibn Abbas, bima kasabat aidin nas, a sanadiyar laifukan da muka yi wa Allah. Ibn Abbas ya ce Allah ta'ala ya ce liyuziqahum ba'd allazi amilu. Allah ya jarrabe mu da wannan bala'i na tashin farashi. Man fetur lita tana 190 da wani abu, yau ta zama 600 da wani abu. Allah ya jarrabe mu da wannan tashin farashi da tsanani da fatara da talauci, bima kasabat aidin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu. Allah yana so ya ɗanɗana mana kuɗar mu ne cikin wani sashi na laifukan da muka yi wa Allah. La'allahum yarji'un, la'allahuna lit-ta'lil, la'allahum yarji'un, dan mu koma ga Allah subhanahu wata'ala mu tuba. Malam, wannan karatu namu ba dole sai yayi tsawo ba, saƙon muke so ya isa. Malam, me zaka ce akan waɗannan abubuwa?
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar inda malam ya ɗauko bayani ya koro bayani, lallai halin da ake ciki a Najeriya abu ne sananne, wannan ba wanda yake buƙatar a yi mai ƙarin bayani wai gaske ne ko ba gaske ba ne. Kai wanda ma ba a Najeriya yake ba yanzu da social media ta cika baya buƙatar bayani, musamman zai kira gida, zai waya da 'yan uwa da abokan arzuka. Amma abu guda ɗaya dole ne al'ummar musulmi mu da muka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah mu yadda lokacin da ake nemo masababin wannan musifa.
Dole ne mu gamsu bayanin da wanda ya saukar da musifar yayi. Ɗayan biyu ne, ko dai ka yadda musifar nan Allah ne ya saukar da ita, kuma ya faɗi me yasa ya saukar da ita, kuma ya faɗi me za a ya ɗauke musifar. Duka Allah ya yi mana wannan gata. Ya faɗi me ya ja musifar, ya faɗi shi ya saukar da musifar, ya faɗi shi ne ga kuma abin da za mu ya ɗauke mana wannan musifin. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, yana daga yaddar mu da musuluncinku mu gaya muku me Ubangijinku ya faɗa a matsayin shi ne ya ja wannan musifar. Wanda zai sa ka a gaba a masallacin juma'a garinku, ko ya sa ka a gaba yana gaya maka wani sababi a matsayin shi ya jawo wannan musifar, ba wanda Allah ya faɗa ba. Wai yau an wayi gari al'ummar musulmi wai har tsoron ku ake ji, wasu da suka raina imanin ku wai tsoron ku suke ji, kar su gaya muku me Allah ya faɗa wai ku fusata. Wai yanzu su al'umma sun yi fusatar da gaba ɗaya ba za su saurari Allah ba. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Al'ummar musulmi har yanzu lalacewar ku ba ta kai a ce wai gaya muku ayoyin Alƙur'ani abun tsoro ba ne ba. Wai ana fargabar an gaya muku abu ayoyin Ƙur'ani ma ba za ku yadda ba. Wai ba za ku yadda wannan musifar da Allah ta'ala ya saukar, wai da ya bayanin me yasa ya saukar da ita, wai bayanin na Allah din wai ba za a karɓa ba. Wallahi ƙarya ne. Dole ne a gaya wa musulmi me Allah ta'ala ya faɗa a matsayin shi ya jawo musifu. Dole a gaya wa musulmi me Allah ya faɗa a matsayin shi zami ya ɗauke mana musifu. Dole mu gaya wa musulmi kuma ina mafita daga wannan musifu ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa babu wata ni'ima, babu wata kuma musifa da take sauka face shi ne. Duka shi ne yake iya saukar da musifu in aka yi laifin. In aka samu sababin na saukar da musifin, to wa ke saukar da musifin? Haka in aka samu sababin yaye musifin, wane ne yake iya yaye musifin? A yau al'ummar musulmi an mayar da mu cewa wai abila ake kasa arzikin, ba Allah ne yake kasa arziki ba. Kuma abila ne ake kasa ma musifin, a kaddara gari kaza a sama musu musifa kaza, gari kaza musifa kaza, wai duk abila ake wannan abu. Kuma al'ummar musulmi kamar da wasa aka raba gallahu, sai ka ga nema suke su yadda har wai in musifa ta sauko sai su fara tattaunawa akan me aka kukulla abila. Wai gaske ne din, wai a can ne musifa take sauka, a can ce ake saukar da musifu, a can ake kasa musifu, a can ake kasa arziki. To wallahi wa musulmi, wannan cikakkiyar asalin yaudara kenan. Wannan shine kuma tushen musifar, wannan shine tushen bala'in. Ya zama muna inkarin faɗin Allah subhanahu wataala na ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Allah ta'ala yake cewa ma yaftahillahu lin-nasi min rahma, babu wani abu da Allah zai buɗe wa bayi na rahama, babu wata kafa ta jin kai, babu wata kafa ta arziki, babu wata kafa ta yalwa da Allah zai buɗe wa mutane. Allah ya ce fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe ta. In Allah ya kunno arzikin, in Allah ya buɗo wadatar, in Allah ya buɗo arziki, ya buɗo wadata, Allah ya ce fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya tare, ba wanda ya isa ya ke. La Tinubu wala Jonathan wala duk wani shugaba da aka taɓa yi a Najeriya, wala duk wani shugaba a duniya. Na rantse maka da Allah, babu wani ɗan majalisa na dan tarayya ko na jiha, babu wani sanata, babu wani shugaba
da zai riƙe arzikin
da ya isa ya riƙe arzikin da Allah ta'ala ya saka. Wannan aya kuka kafircewa? Wannan aya ce ba a yarda da ita ba? Wannan aya ce faɗar ta ya zama tashin hankali? In ka ja wannan ayar wai ka wanke shugabanni kenan? Kenan Allah ya wanke duk zalunci kenan? Allah kake jingina wanke zalunci? Allah ya san cewa su shugabanni azzalumai ɗin suna daga cikin laifinmu da muka yi, shine Allah ya haifar mana da su. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Haka Allah yake ɗora 'yan iska kan 'yan iska, ya ɗora azzalumai kan azzalumai, ya ɗora maciya kuɗinmu kan mushrikai. Garin da suka cika da mushrikai, garin da ya cika da arna masu cewa kowa Allah ne, Ƙasar da aka ba wa mai kiran wani Allah ‘yanci. Ina malaman da suke kira zuwa ga gwamnati yanzu an samu matsala? Ina kiraye-kirayen ku akan shirkar da ake a ban ƙasa? Ina kiraye-kirayen malaman da suke nuna muku suna kishin ku yau? Ina raddin su ga shirka? In an zagi Allah, ina maganar su? Ina motsin su an fasanta an taba Allah subhanahu wataala? Kai yanzu ka yadda malamin da yake ma huɗu ba wai ya zo ya hau mumbari, ba sun shiga cikin bala'i, bayan duk shirkar da ake a Kano baya iya magana, bayan duk maguzawan garin nan, duk maguzawan garin nan ga shirka da aka gama ta a Ramadan nan watan Ramadan aka gama zagin Allah, aka ce idan ma Allah ne kawai mai bayarwa ba a so. Daktan naka, professor naka mai yayi magana? Ce ma kawai in banda mata ya mutse ma shi bai sai magana ba, shirka ba sai magana ba. Amma yanzu wai an shiga matsalar shinkafa ta tashi 50,000, wai ya fito ya taho wai wannan shugabanni ne. Ƴan wa musulmi, ya kamata mu zama muminai da gaske. Allah subhanahu wataala shi ya ce ma yaftahillahu lin-nas min rahmatin, babu wata rahama, babu wani arziki, babu wata wadata da Allah zai buɗe wa mutane ita. Allah ya ce fala mumsika laha, ba mai rikewa. Wa ma yumsik, duk arzikin da Allah ya riƙe, duk wadatar da Allah ya riƙe, Allah ya ce fala mursila lahu min ba'di, ba wanda ya isa ya sako arzikin Allah ya riƙe, ba wanda ya isa ya sako ruwan saman Allah ya riƙe shi. Ko akwai inda ka san ruwan sama ba mai sako da shi? Na rantse da Allah, haka harkar tattalin arziki, haka harkar kasuwanci, haka wannan duk bala'in da muke ciki, babu wanda ya isa duk duniya, duk bila, duk bila, ba wanda ya isa, duk bila, duk cikin bila na samanta da na ƙasa, babu wanda ya isa ya sako abin da Allah ya riƙe. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iyamsaska Allahu bi dhurrin, wa iyamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin, sai Allah ya ce fala radda li fadli, sai ya ce yusibu bihi man yasha, nusibu bihi man nasha'u min ibadina. Allah ta'ala yake cewa muna samun wanda muka ga dama cikin bayinmu. Saboda haka wannan karatun yana cikin Qur'ani. Duk wanda ya hau munbari da jarida, ka tashi ka wuce, ƙarya yake. In dai da jarida ya hau zai ma magana wai halin da ake ciki, wai zai hau da jarida wai dan sanatoci sun raba miliyan 2 malam, wai sun yi hutu sun ba da miliyan 2, wai wannan shine bala'in Najeriya, wai ya hau da jarida. Kai mahaukacin ina ne kai? Mahaukacin ina ne kai? Allah ya bayani ka ɗauko jarida ka taho? Allah ya bayanin matsala sannan ka ɗauko jarida ka hau mumbarin garin musulmi ka kalle su da ido biyu ka ce na karanto musu a jarida, a jarida. Allah ya bayanin gashi. Inna Allah, Allah ta'ala yake faɗa cikin suratul Ra'd, yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, ko kuma Allah yana faɗa yadda yake bibiyar bayi, yake cewa mu je inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah ya ce lalle Allah baya canjawa abin da mutane suke cikin sa na wata falala ko wata rahama ko wata wadata. Ai kowa ya yarda a Najeriya da ba haka ake ba. Ai shi buhun shinkafar jiya haka yake, buhun shinkafar jiya haka yake. To ya ake Allah ya canja? Yanzu an samu canji? To bari mu ji inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Lalle Allah baya canja abin da ke ɗamfare yake tattare da mutane na rahama, na wadata ko na talauci, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja abin da su suke kai na da'a ga Allah, sun koma saban Allah, sai Allah ya ɗauke rahama ya mayata da azaba. Ko kuma sun canja abin da suke kai na ainihin wato bin Allah zuwa ga sabo, sai Allah ya canja musu. Barkaji mai malaman tafsiri Imam al-Qurtubi yake faɗa cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wannan ayar, yake cewa akhbar Allah ta'ala fi hadhihi al-aya annahu la yughayyiru ma biqaumin hatta yaqa minhum taghyir. Cewa Allah baya canja abin da yake tattare da mutane na rahama na wani hali har sai an samu canji daga mutanen, har sai an samu canji daga su mutanen, su talakawan, daga su aka samu canji. Imma minhum aw minan naziri lahum aw mimman huwa minhum bisababin kama ghayyara Allah min almunhazimin yawm Uhud. Abin mamaki, Qurtubi da ya tashi masa ayar sai ya ce yadda Allah bai canja wa sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam abin da suke ciki na nasara ranar Uhudu, Abin da suke ciki na nasara da kasancewarsu saman arna, Allah bai canja musu ba sai bayan da suka canja abin da suke kai na bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ice lo kamar yadda Allah ya canjawa waɗanda suka yi nasara yau Uhud, bi ice bi sababi taghyirir rumati bi anfusihim, sakamakon maharban da annabi ya aje kan dutse sun canja position. Annabi ya ce ku tsaya nan, annabi sallama ya ce ku tsaya nan. Kawai annabi an ci gaba da nasara, bayan sun ga nasara ta bayyana sai suka bar gurin da annabi sallama ya ce musu. Suna barin gurin da annabi ya aje su. Yanzu an samu ma'asi ko an samu sabawa umarnin manzo sallama, take Allah ya canja musu. Wai in Qurtubi ne zai fassara ayan nan sai ya fassara ta da sahabban manzon Allah. Wai yau a garin nan wai baka saka fassara ayan nan da halin da muke ciki ba. Ga Qurtubi ya tashi fassara ayar sai ya fassara ta da canjin da aka samu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai amma mu ne yanzu wai ba za a fassara mana wannan canjin da Allah ya mana na rayuwa wai da halin da muke ciki ba aka da makallahu. Wai mu ba mu wa Allah komai ba. Sahabban manzon Allah sun samu canji. Malamai suka ce sakamakon canjin cikin su ne. Sakamakon canjin cikin su ne inji malamai. Ga Qurtubi ya ce canjin da su Allah yi wa sahabban manzon sallama daga nasara zuwa aka yi nasara a kansu ya samo asali ne daga su ma canjawar da suka yi daga biyayyar manzon Allah zuwa ga wani abu. To mu kuma ba, mu kuma ne yanzu wai za a zo a ce wai lallai halin da muke ciki wai ba shi da alaka da canjawar mu, wai ba mu canja ba. Wai duk shirkan nan da shekara 15 ba masu cewa kowa Allah ne a unguwanni fa malam. Yau unguwannin Kano babu wata unguwa da ba 'yan faira. Malaman Kano kuma babu ruwansu da 'yan faira. Waye mai ruwa dan faira? Malam Abdulwahab Abdallah ne yake da alaka da 'yan faira? Shi ne kaje na alaka da 'yan faira, shi ne yake maja? Eh, ina alaka ku da shirkokin gidan Kadiriya? Kuna maja da Karibu? Da hakan kuma zaka zo kai mana bayanin matsalolin rayuwa, wai sai ka ɗauko mana wa 'yan majalisar tarayya? 'Yan majalisar tarayya da sun fi 'yan Tijjaniya tauhidi. Sanatocin Najeriya daga can zaka faro mana wai can ne aka samu matsala. Ga mu mun yi laifi, ga mu mun yi zunubi, ga mu dumu-dumu cikin shirka, ga shi ana ɗaurewa bid'a gindi, ga su tsohon minista suna ɗaurewa bidiyoyi gindi, gindi bid'a ana dawo da ita sabuwa, ga sabo. Bayan Allah, duk wannan laifin da muka yi wa Allah subhanahu wataala, sannan sai mu ce wai inna Allah la yughayyiru ma biqaumin wa ba ta kanmu ba, bayan malaman musulunci sun dora ta har kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Uhud. Sai ma yake cewa fa laysa ma'ana al-aya annahu laysa yanzilu bi ahadin uqubatun illa bi an yataqaddama minhu dhanbun. Qurtubi ya ce ma'anar ayan nan kar wani ya sake ya ce mana wai ma'anarta shine babu wani ɗaiɗaiku cikin mutane da musifa za ta sauka gare shi face sai in shi mutumin ya saban. Ma'ana kai ai baka yi shirka ba. Yanzu wani ya ce to ai mu ba mu shirkan ba ne ba, mu me yasa abin ya same mu? Ni gashi dan kasuwa ne ni a Dawanau kuma bana shirkar, amma musibar ta same ni. Ya aka musifun da ba mu muke yi ba za su biyo mu? Qurtubi zai baka amsa, Imamul Qurtubi. Sai Imamul Qurtubi yake cewa ina ice bal qad tanzilul masaibu bi dhunubil ghairi. Sai Qurtubi ke cewa bari dai musifa tana iya sauka da zunubin wani. Shi yasa lokacin da muka zo muna magana shirkan nan da bid'an nan, duk wanda muka ga ya kau da kai, to da uqubar sa ba kafin uqubar masu shirka za a iya mana uquba. Iya uqubar sa da ya kau da kai daga shirka, daga mushrikai. Dan wa musulmi, na rantse muku da Allah, qul lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahadan illa balaghan min Allah wa risalati. Haka Allah ta'ala yake cewa qul lan yujirani min Allah ahad, ka gaya musu babu mai iya kwatar ka a hannun Allah. Kawai shine fasarata haka abokina. Lan yujirani min Allah ahadun, babu wanda ya sai ƙwace mu a hannun Allah. Walan ajida min dunihi multahadan, kuma ba ma iya samun wata mafaka da matserata gabarin Allah. Sai Allah ya ce illa balaghan min Allah wa risalati, face isarwa daga Allah da isar da saƙon Allah. Wannan karantar da al'ummar, na rantse da Allah shine babban abin da zai tsame mu daga wannan halin.
Al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar, wannan shine abin da zai tsamar da mu kadai daga bala'in da muke ciki. Malaman cikin mu su farka, ya zama aikin su shine balagan min Allah wa risalati. To wannan shine qul lan yujirani min Allah ahadun walan ajida min dunihi multahada illa balagan min Allah wa risalati. Ina masu isarwa akara Allah, ina masu karantar da tauhidi, ina masu yaƙan shirka? Yaƙi da shirka yana cikin babban abin da yake ya musifa. Kawai ka tashi in ka san baka da a wannan tashar, baka yaƙi da shirka, ka tashi tsaye. Wannan magani ne gashi Allah ya ba mu a cikin Alƙur'ani. Yan wa musulmi, haka Qur'ani yake kace kace da irin wannan ayoyin da muka ja. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yursil fala mumsika lahu min ba'di. Da faɗin sa wa iyya yamsaka Allahu bi darrin, idan Allah ya shafe ka da wani musifa da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, babu wanda ya sai yayi wannan cutar illa huwa, in ba shi ba. Yan wa musulmi, ka tambayi manoma, gonar da kakanka ya gada ake fitar da buhu kaza, wallahi yanzu ba a fitar da wannan adadin buhun. Duk manomi ka je ka tambaye shi, ba a iya fitar da wannan abun. Takin da kake zubawa a gonarka, wallahi yanzu takin da ake zubawa a baya ba shi ake zuba yau ba, sai ka ƙara. Wannan musibar ita ma abila aka raba, abila ake kasan an yi shuka wace ce za ta yi kyau, wace ce ba za ta yi kyau ba. Abila ake kasa wannan abubuwan. Ina hira kara maka lawo da wani masunci a jihar Kaduna, jikin Riba Kaduna, yake cewa ya rantse da Allah ruwan nan yake hawa. Shekara 30 yana hawa saman ruwa ya su ya sinci kifi. Ya ce ya rantse da Allah abin da yake samu a shekarun baya, wallahi yanzu baya samun raban raban rabansa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Wannan fa musifin sun faru ne akan tudu da teku, har teku ku hau, billahi allazi la ilaha illa huwa, arzikin da yake cikin ruwa a da yanzu babu shi. Kuma wai duk wannan so kuke a mutane so suke wai da an yi magana, saboda mutum shi din a kulle yake baya gane zancen Allah, baya gane zancen manzon Allah sallama, wai da an yi magana sai ya zabura. Wa'annan azzaluman shugabannin Najeriya muna da arziki, wayannan azzaluman shugabannin, wayannan azzaluman shugabannin. Ana da mushrikai kake maganar shugabanni? Ka san Allah ko ka san tauhidi? Ka san Qur'ani kuwa? Ana shirkar kake maganar azzaluman shugabanni? Ba shirkar ta ka azzaluman shugabannin ba, su azzaluman shugabanni shirkar ce ta kawo su. Ɗariƙun sufaye da ake bautar wani Allah, in yasi da yake cewa yana gudanar da duniya, yana da kun fa yakunu, wa'annan arnan, waɗannan mushrikan su ne suka haifar da azzaluman shugabannin. Su azzaluman shugabannin a karan kansu ba su zo ba sai da sababin musifa, sai da saɓonmu, sai da shirkarmu. Kai ana maganar masifa ma ka fara bayanin wai shugabanni ba musifa ba ne ba su a karan kansu, su ma zunubi ne ya kawo su, su ma bi ma kasabat aidin nasi, su ma shegantakar mu ce ta kawo su. Duk wani shugaba da za a yi, na rantse maka da Allah, azzalimi ya zo ne sa uquba ce, uquba ne, Allah ne yake so ya daka mu. Yan uwa, za mu tuba, mu tuba. Waɗanda suka yi bacci da ba su san balagan min Allah wa risalati ba, wallahi ba mai kwatar mu, lan yujirani min Allah ahadu, ba mai kwatar mu a hannun Allah wannan musibar da muke ciki. Ai musiba malam ta faru, amma yanzu ba abin da aka iya an da raki da raki cewa bala'o'i sun faru. Wani malami cikin magabata, Ibn Muflih, yake cewa min ajibi ma ra'aitu wa naqattu min ahwalin nas. Yace min ajibi ma ra'ait, yana daga mafi mamakin abin da na gani a rayuwata ta duniya gaba ɗaya, in ji Ibn Muflih al-Hanbali. Yake cewa wa naqattu min ahwalin nas, yana daga abin da nake ja da shi game da halin mutane, kasratu ma nahu ala kharabid diyar, yawan kukansu da yawan rakinsu akan rushewar birane, akan lalacewar gidaje, akan mutuwar kasuwanci. Ice wata hassuru ala qillatil arzak. Ibn Muflih yana cewa yana daga mafi mamakin abin da na gani daga mutane, Yana daga abin da nake ja da shi na halin mutane yawan kokensu da tahassur, ma'ana da yadda suke raki game da ƙillatul arzak, ƙarancin arziki, ƙarancin kasuwanci, lalacewar arziki, lalacewar noma, lalacewar komai, komai ya lalace, babu wani abu da bai lalace ba. Wa dhammu zamani wa ahli, yana daga abin da nake mamaki na mutane da suke koke a kansa shine zargin zamani da mutanen zamani. Kai, a dinga wannan rayuwa, wannan rayuwa, la ilaha illallah. Ice wa zikr nakli al-aish fi wal hadith an ghala'i al-as'ar. Ice da yadda mutane suke hirar masifar zamani, suke hirar tsadar kayan amfani. Ibn Muflih yake cewa yana cikin abin da nake inkarin sa daga mutane, yana daga cikin abin da nake mamaki daga mutane yawan surutun su game da kuncin rayuwa da kuma tsadar kayan amfani. Ice wa hum qad ra'aw min inhidamil islam wal bu'd anil masajidi wa mautis sunani wa tafashshil bid'i wa irtikabil ma'asi wal mujaharati biha fala ajidu minhum man naha ala dinihi wala baka ala taqsirihi wala asa ala fa'iti dahrihi. Ice wa ma ara lidhalika sababan illa adami mubalatihim bi dinil islam wa idami dunya fi uyunihim. Ibn Muflih yake faɗin cewa tare da irin abin da mutane suke gani na lalacewar musulunci, rushewar musulunci bata damu mutane ba. Yanzu malam ka duba ƙasar Nijar ɗin nan, zamu zo. Matsafa sun bayyana, matsafa sun bayyana a Nijar da sunan wai za su kawo ɗauki, suna shirka, suna kiran aljanu. Amma ka ji wani malami a arewacin Najeriya ya magana? Ka ji wani mugu ya magana? Amma da sun hau mumbari zaka ji sun fara faɗin za a lalata tattalin arziki, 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 arziki. Kada ai yaƙi, kada ai yaƙi, za a zubda, za a kashe mu, za a kashe mu. Amma ga bokaye sun bayyana, ga matsafa sun bayyana, suna kiran aljanu. Wa ka je magana? Halin da muke cikin nan, duk shirkar da ake, wanda baka san shi da magana kan shirka ba, wanda baka san shi da raddi ga mushrikai ba, amma zaka same shi ya je ya ɗauko matsalar tattalin arziki ya hau munbari. Wannan musifa ce ba, Allah ba zai yaye da wannan ba, ƙara mana zai da wannan. Sabo ne kan sabo. Wannan na duba na mai adamu mubalatihim bi dinil islam. Mala ya ce wa mautis sunan, ga yadda sunnoni suka mutu, wa tafashil biɗa, ya yadda bidoyi suka yada cikin al'umma. Amma wa ka samu yake kuka? Wa ka samu yake magana akan wannan? Wa yake magana akan yadda biɗa take samun gindin zama? Kana kallon waɗanda ma suka ce da kaza biɗa ne suna dawowa yau. Wanda fa yace da kaza biɗa ne yau dawowa yake, yace ba biɗa ba ne ba, ba biɗa ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan shine halin mu. Ga sabo, ga ma'asi, ga zunub. In ka ɗauke uwa uba ummul khaba'ith, shirka da Allah subhanahu wataala, duk ba kula wannan ba. Amma wai an dara shugaban ƙasa bai yi abin da ya kamata ba. Shugaban ƙasa bai yi abin da ya kamata ba. Shugaban ƙasa ba bai yi wai abin da ya kamata ba. Kai kai abin da ya kamata? Kai fa matarka har yau hijabin nan ka kasa tsaya a gabanta ta saka, kuma wai kana jiran Allah ya ba da shinkafa ta dafa. Ƙarya ne. Ai kawai in kaga Allah ya ba mu, wallahi ta lalace. Sanumli lahum ne inna kaidi matin, sanastadrijuhum ne min haythu la ya'lamun. Allah ta'ala ya tsare mu ya gafarta mana kalama kallahu. Malam, a taƙaice wannan shine halin da muke ciki. Kuma ba wanda yake inkarin musifa, ba wanda yake inkarin talauci, ba wanda yake inkarin matsalar tsaro, ba wanda yake inkarin duk wani munin mummuna a ƙasar nan, ba a inkari. Magana muke ta ina mai me ya ja musifar. Allah ya faɗa ko bai faɗa ba, ka yadda ko baka yadda ba. Waye sai kira yanzu ya ce ayoyin nan ƙarya ne? Waye sai ya ce albarka? Waye sai ya ce ba ayo Allah laifin ba? Waye sai ya ce kuma mafitar ba shine a tuba ba, a zuwa tsaya ai da'awa? Wannan da'awar al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wallahi shi kadai ne ma yujirana. Qul la yujirani min Allah ahadun walan ajida min duni multahadan illa balaghan.
Min Allah wa risalati. Isar da saƙon nan na Allah na wannan ayoyin da muka ja, wannan littattafan shi kaɗai ne abin da zai tsayar da mu. Na rantse muku da Allah. A gara maka Allah, wataƙila ce za a buɗe layin waya ko za ku ƙarasa rufe zaman. Allah ta'ala ya
To, Malam Habibu, Allah ya saka da alkhairi wa waɗannan jawabai da ayoyi da maganganun malamai da Malam Habibu ya karanto mana akan wannan topic namu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Kuma gabar da Malam Habibu ya kawo ta ƙarshe, ita ma gaba ce mai mahimmancin gaske. Domin hadisai ne ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa, shi yayi jawabi. Haka ma hadisin Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala sa'ala Salamatu ibn Yazid al-Ju'fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato game da azzaliman shugabanni, wani idan aka ce masa ba tunzura mutane za a yi fito na fito, a yi zanga-zanga ba, sai ya ce to kun ɗaurewa azzaliman shugabanni gindi. Wai idan aka ce masa ba fito na fito za a yi ba, ba zanga-zanga ba, ba tsinewa shugabanni za a yi ba, addu'a za a yi musu, a koma ga Allah, su kuma shugabanni a yi musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya ba su ikon yin abin da ya kamata, Allah ya riko da hannayensu. Yanda Al-Fudail ibn Iyad yake cewa idza ra'aita ar-rajula yad'u lis-sultan fa'lam annahu sahibu sunnah. Al-Fudail ibn Iyad yake cewa idan ka ji mutum yana addu'a ta alkhairi ga shugabanni, yana cewa Allah ya taimake su, Allah ya riko da hannayensu, Allah ta'ala ya datar da su. Idan ka ji mutum yana wa shugabanni addu'a ta alkhairi, yace to ka tabbata ahlus sunna ne. Sai ce wa idza ra'aytu ar-rajula yad'u ala sultan fa'lam annahu sahibu bid'ah. Idan ka ji mutum kuma yana tsinewa shugabanni, yana zaburar da mutane a yi fito na fito da shugabanni, a tashi ma a ƙone Najeriya ma duka kowa ya huta, yanda aka yi wa Libya, yanda aka yi wa Suriya, Syria kenan, yanda aka yi wa Yaman da sauran ƙasashe. To maimakon a ce wa mutane a tuba a koma ga Allah, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma a yi wa shugabanni addu'o'i na alkhairi, Allah ta'ala ya riko da hannayensu, Allah ta'ala ya musu jagoranci. Maimakon a ɗauki waɗannan matakai guda biyu, nan ba za a ce wa mutane su koma ga Allah ba, shugabanni kuma ba za a yi musu addu'a ba. To sai ya zama kawai nitsewa muke ƙara yi cikin bala'i.
Zulumatun ba'dha fawqa ba'd.
Yawwa, zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Sai ya zama kawai nitsewa muke cikin bala'i. Ina ba ta muna fahimta. Sai zama ana tunzura al'umma su fito a yi ƙone-ƙone, su fito a yi kashe-kashe, su fito a ƙone Najeriya ma duka kowa ya huta kawai. To kaga wannan tsinewa shugabanni da zagin su, wannan kira ne Najeriya ta zama Libya. Duk wanda fito yana bayanin aibin shugabanni, to kira ne Najeriya ta zama Syria. Mu kuma ba ma goyon bayan Najeriya ta zama Libya, Najeriya ta zama Syria. Ba ma goyon bayan wannan. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya dawwamar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya tsone idan maƙiya da suke fatan tarwatsa wannan ƙasa mai albarka, wannan ƙasa wacce ta ƙunshi musulunci da musulmi, wannan ƙasa da ake haifar yara a raine su suna jin kiran sallah, suna ganin masallaci, suna jin karatu, ana jan aya a fassara. Albarkatun da suke cikin wannan ƙasa suna da yawa, da addinin da yake cikinta. Addinin musulunci ya kafu a wannan ƙasa mai albarka. Don haka dole Yahudawa da maƙiyan Allah su yi ƙoƙarin haddasa fitina a wannan ƙasa don rusa ta gaba ɗaya su daina ganin baƙin ciki. Me baƙin cikin da Yahudawa da arna suke gani shine ci gaba addinin da suke gani a Najeriya, wannan yana ƙona musu rai. To duk baƙi dahumin malamin da ya zo yana magana kan shugabanni, yana magana kan gwamnati, yana zaburarwa ai fito na fito da gwamnati, to wannan bai da kyakkyawan tunani, bai da hangen nesa.
Yana taimakawa Yahudawa ne a rusa Najeriya fa. Su kuma Yahudawa suna yaƙan Najeriya don sun ga musulunci ya kafa a Najeriya fa. Duk Afirka albarka. Ina cewa duk Afirka albarka idan ana maganar musulunci, Najeriya uwa ce, makoma ce idan ana maganar addinin musulunci. Duk Afirka babu yamu. Ina fata muna fahimta, duk Afirka babu ya Najeriya a addini. Wannan ita ce magana. Har ƙasashen da ake ganin ƙasashe ne na Larabawa, har ƙasashen da ake musu kallon ƙasashen Larabawa irin su Misra da su Jazair da sauran waɗannan ƙasashe, dukkaninsu ba su da wato abin da yake tsonewa wato arna ido kama abin da arna suke gani a Najeriya na musulunci. Idan ka ɗauke Misra, dama sun san ƙasa ce wacce musulunci ya jima a cikinta, tun sahabbai ne ma suka shiga da ƙafarsu. Ina ba ta muna fahimta. Amma kun ga waɗannan ƙasashe namu na baƙar fata, babu wata ƙasa da ake addinin musulunci fa irin Najeriya ɗin nan. Ina ba da muna fahimta jama'a. Da haka dole ne Yahudawa su yi gaba da Najeriya, kuma su ƙulla mata makircin da za a wargaza ta, a ƙone ta yanda aka yi wa Libya. Kowa ya mallaki bindiga, a yi harba-harba, a kashe kowa da kowa, a rusa masallatai, a rusa masallatai, a rusa kasuwanni, a haifar da fitina, a kashe yara da mata, a tarwatsa ƙasar, a koma wasu ƙasashen ana bara. Wannan shine mugun fatan da suke mana a Najeriya. To da haka ba za mu ba goyi bayan wannan muguwar manufa tasu ta tabbata ba a wannan ƙasa tamu mai albarka. Da haka mune wa shugabanninmu addu'o'i na alkhairi. Allah ta'ala ya musu jagoranci. Allah ta'ala ya riko da hannayensu. Allah ta'ala ya shirye su. Allah ta'ala ya ba su masu ba su shawara na gari.
Amin.
Allah ta'ala ya ba su mataimaka na gari. Allah ta'ala ya sa su jagoranci na alkhairi. Allah ya sa imani da tausayi a cikin zukatansu. Wannan shine addu'o'in da muke wa shugabanninmu. Sannan kuma talakawa da dukkan da shugabannin da wanda ba shugaba ba, ana juyar musu da nasiha baki ɗaya, cewa kowa ya koma ga Allah, ya ji tsoron Allah, ya tuba zuwa ga Allah, ya kiyaye dokokin Allah. To da wannan ne ba za a gudu tare a tsira tare. Da wannan ne za a gudu tare a tsira tare. Amma lokacin da aka samu malami ya zo yana sake tunzura al'umma cewa yanzu tsadar abincin nan duka shugabanni ne kawai sun riƙe abincin sun ƙi bawa al'umma, an yi kaza, ya kasa mai da su zuwa ga Allah, ya kasa nuna musu cewa arziki ne a neme shi wajen Allah. Fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru la ilaihi turja'un. Magana ta arziki ake, a wajen Allah ake neman sa. Ba haka Annabi Ibrahim ya ce ba ne? Fabtagu indallahi rizqa. A in maganar arziki ne, wurin Allah ake magana. Amma sai ya zo ya nuna wa talakawa cewa kawai shugabanni ne suka riƙe. Ba fa muna cewa shugabannin ba su da laifi ba ne, wani sai ya mana wata gurɓatacciyar fahimta. Ba fa cewa muka yi shugabannin ba su da laifi ba, cewa muka yi ai musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su, ya ba su imani, ya sa musu tausayi da imani, Allah ya yi musu jagoranci. Wannan shine addu'ar da muke wa shugabanni. Sannan kuma muna kira da babbar murya ga kowa da kowa, da shugaba da wanda ba shugaba ba, kowa ya ji tsoron Allah ya koma ga Allah. Shugaba kuma idan za mu kama sunansa mai masa nasiha, to muna neman hanyar da ta dace wacce ba za ta haifar da fitina ko tunzara al'umma ba. Shikenan fa. Ya za a yi wannan karatu ya gagarar fahimta? Karatu mai sauƙin fahimta irin wannan. Jama'a, a duk da dai na ga ba mu sanar da wuri ba, jama'a ba su san da wannan karatu ba, amma duk da haka za mu ba da damar kira, ko da kira ɗaya ne ko biyu, za mu ɗaga kafin mu rufe. Ubangiji ta Allah ya datar da mu.
Wato cikin tugun shedan a kara waɗannan. Cikin kafin mai kira ya shigo ko a ɗaga wayar wani, cikin tuggun shedan da ya yi mana a wannan ƙasa tamu, sai ya ɗauki babbar sana'a da babbar ibada da babbar kafara ta zunubai da Allah yake yaye musifu da ita, Sai shedan ya ɗauke ta ya canja mata bigire, ya canja tunanin mutane a kanta. Cikin babban abin da yake yaye bala'i a gari, yake hana bala'i ya game, akwai samuwar al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Shi wannan al'amru bil ma'ruf da annahyu 'anil munkar sana'a ce ta annabawa, aiki ne na annabawan Allah, ibada ce gagaruma. Tsayuwa da ita a cikin al'umma sababi ne da yake saka Allah ya ɗaga wannan al'ummar ƙafa. Shine ma'anar waccan ayar da na rufe da ita, akramaka Allah. Qul lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahadan, sai ya ce illa balaghan min Allah wa risalati. Isar da saƙon Allah, karantar da al'umma asalin addini, koyawa al'umma addinin annabawa, wannan yana cikin babban abin da Allah ta'ala ya da bayi suke iya yi su samu su kwato a hannun Allah, su kwatu daga fitina, daga musifu in Allah ya saukar. Babu mai iya kwatar al'umma lokacin da musifa te masifa, gumu tai gumu. Babu wata ibada da ake yi a kurkusa kaga Allah subhanahu wataala ya khaffafa abun, ko Allah ya maki saukar da musifar. Yana daga cikin abin da malamai suke faɗi, suke da ya faɗi, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Samuwar masu da'awa tsakani da Allah da rushe shirka da kafa tauhidi a cikin al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Da Abu Raslan daga Kano.
Abu Raslan daga Kano. Muna jin ka.
Ina ma fatan malam fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah sa a mizani.
Amin, amin, amin. Allah ya saka ma da alkhairi. Muna godiya.
Barakallahu fiku.
Muna godiya sosai, jazakumullahu khairan. A jama'a, nan za mu dasa aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.